Tun safe fa.
Aikin banza, aikin wofi. Yarinya arziki yana binki, amma tsiya tana kora ki. Ta fa tsaya ta ji me na zo da shi.
Me ya faru ne, Mudi?
Wata yarinya ce fa a garin nan namu, na bi na bi na bi ta tsaya ta saurare ni ma ta ji me nake tafe da shi dan mu daidaita sahu mu raye sunna, yarinya ta ki saurara ta.
To a ku 'yan zamani matsalar ku ba ku da basiran yanda za ku bi ku sace zuciyar 'yan mata su so ku.
Allah.
Wace irin magana kake faɗa haka? Mudin ne zaka gaya mishi irin wannan al'amarin? Mudi ma ba a sa shi akan hanya ba, ya aka kare da shi, ballantana a nuna mishi wani abu.
A Malam Garba. Ka sani ko garin shawaran nan dai in abu ya daidaita yarinya ta saurare ni mu daidaita sahu al'amari yayi nisa mu raya sunnar Manzon Allah. Ko kana bakin ciki da sunnar Manzon Allah sallallahu
Ni na sanya da
Dawo da hankalinka nan. Eh, ga wannan 1000 riƙe ta. Eh, ba ni shawara. Muddin shawarar ta yi amfani wata 1000 zan ƙaru.
To abin da zan faɗa maka, mu lokacin da muna samari, in mun ga yarinya muna so, zuwa muke mu samu 'yan iska kamar mutum biyu ko uku.
Matasa.
Eh, sai su je su tare ta. Kai zaka biya su kuɗin ai. Idan suka tare ta, kai ka zo ka wuna jarumta.
Yadda dai ake yi a
Na gode. Ka kore su.
To.
To sai ga duk duniya ba ta
Eh, za ta je tana ganin ta kama jari. To kar kuma a samu kuskure wani ɗan iska daga ciki ya baje ni.
A har yanzu za ka yi ka gaya musu ka
Kuma haka ne, haka ne. Eh, wannan shawara ta ka yanzu zan je in aiwatar. Abu yana kankama zan dawo in kara maka wata dubu. Na gode, daɗin zama da tsofaffin hannu lafiya ke. Kaga yanzu ka ban shawara ta kare ni. Daga gani dai da ana yaranta an yi kiriniya. Godiya nake.
Ha ba Malam Garba, yanzu dan girman Allah ka san irin shashancin da zai je yayi gaba a wurin yarinyar?
Malam Garba.
Ina jin ka.
Ni fa in jifa ta wuce kaina.
Wato ya faɗa kan uban kowa.
Kurum.
Shikenan burinka ya cika.
Kuma kar ka manta wannan basira ne irin tamu wanda muka daɗe muna yi iri-iri. Launi iri-iri ka sani kuma kai ma ka yi.
To an girma ba san an girma ba kenan.
Ah, to kai ne ka san girman. Yanzu ni ka ga wannan? Dama na riga na mata budget in ji gwamnati. Zan je san abin da zan yi. Na baka lafiya.
Manzala, to ba yanzu nake gaya maka cewa tun safe ban samu kokobo ba. Me yasa ba za ka dan gutsura mun ko 200 ni ma?
Lokacin da nake ba mudin shawara ba kin goyon baya na kake ba. Yanzu kake so in ɗauki kwandalan baka kwandala ba zan iya baka ba. Kaga tafiya ta.
Sauka lafiya. Allah baka haƙuri. A'a, mutumin duniya.
Ba za ki faɗa mun ba?
Me?
Ba za ki faɗa mun waye miki ciki ba?
Ai idan har ba za ki faɗi waye ya miki ciki ba, wallahi mai gida ka kakkarya ta bata da amfani.
Waye miki ciki?
Ba Mudi ne.
Wane?
Mudi ne ba.
Mudi?
Ƴan lele! Ƴan lele!
Waye? Waye ne?
Mudi ne!
Ina zuwa.
To.
Rono, Rono.
Zuwa Lagos nan fa na yi satan hanya na samu kuɗi.
To mu 'yan fashi ne suka tare mu.
Ina Mudi yake? Tambaya nake, ina Mudi yake?
Yayi nan, yayi nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To in ba nuna man nan da na yi ba wallahi ya baje ka ko ya baje ni, me kake tunanin zai?
Wallahi labari sai canja wannan irin gwami haka. Kuma ka sa abin mamaki. Malam Tsalafa da Mudi haka suke fa. Tip da taya, amma yau ka ga jibe can.
Can ta matse musu. Kai ne ya san me ke tsakanin su.
Wallahi wannan irin gwami duk wanda da
Duk ba mutanen kirki ba ne da shi da Mudi. Su kare kalau.
Gaskiya ne. Ba ruwanmu.
Malam Garba, ina gaban Mudi?
Haba ma tsalla, hani ya ka bani tsoro.
Tambayan ka nake, ina gaban Mudi?
A'a, lafiya?
Ka duba Mudi duk yadda muke da shi. Ni zai keta wa haddi ya ci mutunci na?
Me ya faru?
Yan lele yawa ciki fa.
Yan lele?
Yan lele.
Yanzu na gaya nan. Ko kula ni bai yi ba. Ina zaune a nan na ga ya wuce.
Yayi nan?
Kwarai da gaske. Lallai Malam Garba ya shiga wani hali. Ai sai da na gaya maka dama in za ka haƙa ramin mugun ka haƙa daidai kai.
Ni raina bai ɓaci ba. 1000n da aka baka, ₦200 ma ka bani ya gagara. Allah shi ƙara. Yanzu ya zama maka darasi nan gaba. Ba dan na ce mar yayin nan ba, ƙarshen ta ya sauke min wannan gwamin.